Ta ƙara ta a kunne tare da faɗar, "Haba Sadam, idan ba yaƙi me ya kawo gaba? Kwata-kwata ka manta da ni, why?" Ba haka bane Safi, na ga hankalinki yana kan Mus'ab, that why yasa kika ga na ja baya. Lokacin da kika gama ɗokinsa sai in dawo. Safi, tuni ba tun yau ba nake sanar da ke irin matsayinki a zuciyana, amma ke kina ganin kamar ba da gaske nake ba, ko kuwa kina ganin ni da ke ba mu dace ba. Ba haka bane Sadam, yanzu mun fita, mu haɗu a gida nan da 30 minutes. Sannan ta kashe wayar. Ta dubi Kisna da ke fitowa, sannan ta lumshe idanuwanta tana nazari. Kisna na zuwa ta faɗa kafaɗarta, "Ya dai sis, hope komai normal?" Ta buɗe idanuwanta tana kallon ta ce, "Saddam ne tsohon saurayina da na fara yi, amma haɗuwar mu da Mus'ab ya sa hankalina ya koma kansa, na tsaya a kan shi kaɗai. Gashi yanzu na tabbatar da ni da shi har abada. Saboda tun rabuwar mu ban ƙara jin ko da labarinsa ba, wanda yana saba har wani ya samu ya maye gurbinsa. Ni kaina ina so na samu wanda zan so kamar Mus'ab, amma hakan ko hakan za ta kasance ba kowa ne ya fi cancanta ba sai Saddam." Kisna ta ce, "Amma kuwa abin na ban mamaki ta yadda har yanzu baki daina juyayin rabuwa da Mus'ab ba, amma hakan bai hana ki sauraron tarin samarinki ba." Safi ta girgiza kai, "Ba haka bane Kisna, sanin kanki ne ni mace ce mai farin jini, duk inda na shiga da wuya in fita ban yi masoyi ba tun ina yarinya ta. Kuma ai duk wanda ya zo ya ce yana son ka bai kamata ka wulaƙanta shi ba. Shi yasa kawai kika ga ina sauraron samari da kika gani da su, ba wai don ina son su ba ko don sun cancanta ko sun dace da ni ba." Rurin wayarta ya tsayar da ita daga bayanin da take, ta miƙe da sauri tare da kwalbar lemu a hannunta tana faɗar, "Zo mu je, Saddam ne yana gida yana jiran mu." Tun daga harabar gidan Kisna ta hango samari biyu, ba wani kyau ne da su ba, sai dai kasancewar su farare ƙalƙal ya matuƙar ceto su. Sanye da ƙananan kaya a bakin motarsu suke a tsaye. Suka ƙaraso da sallamar su, fuskar samarin ɗauke da fara'a suke amsawa. Kisna ta dube su ɗaya bayan ɗaya tana faɗan, "To bari na fidda Saddam a cikin ku, don tun kan na ƙaraso zuciyata ta bani wannan ne." Ta nuna wanda ya ɗan fi kyau da girma. Dariya suka sa suna faɗin, "Amma kin yi fasaha da kika yi saurin ganowa." Ta ce, "Ai dole tunda kana son zama ɗan takarar soyayya, ai mu magoya bayan so ne, don haka zan zamo 'yar kamfen ɗinka don ka samu ka kafa gwamnatinka." Cike da farin ciki ya ce, "Kai, amma godiya nake, ni kuwa idan kika yi min haka kin gama min komai, kuma da akwai gagarumin tukuici da zan baki." Ta yi dariya ta juya za ta shiga gida. Bundle ɗin dollars ya miƙa mata, "Ga wannan, kya sha ice cream. Baki faɗa mana sunanki ba ma za ki tafi." Murmushi ta yi sannan ta faɗa musu, ta shige ta sa mu Momi ta zauna saman kujera ta ɗora kanta a cinyarta tana faɗar, "Momi, me kika ci? Yunwa nake ji." Dariya ta ce, "Dogon zauren yunwa. Ba ku daɗe da gama cin abinci ba fa kuka fita." Ta miƙe tana faɗar, "Kai Momi, pizza ce kawai ta ci banda ni, wai ita ma macaroni za ta ci ta gwangwani, ni ko abubuwan gwangwani ba son su nake ba. Bari na je na sa John ya dafa min indomie da kifi." Ta juya ta fice. Dukkanin su maganganun su cikin harshen Turanci suke yin su. Kasancewar Momi ɗin Baturiya, Hausarta sai a hankali don ba komai take ganewa ba idan ta faɗa. Misalin ƙarfe 9 da wani abu Kisna ta jawo maganar Saddam. "Gaskiya Safi, Saddam ya yi kuma ya cancanci ki so shi. Ko.
Ko ba komai saboda jarumtar da ya nuna, dan ba shekara 4 fa, amma ya kasa haƙura ya cire ki a ransa. Gaskiya ba ƙaramin masoyinki ba ne. Ta ce, ni kaina Kisna na fahimci hakan, na san Sadam yana sona. Gashi baya da muni kuma yana da dukiya ta ji da faɗa. Ya zama min dole na so shi, dole na tursasa zuciyata ta ƙaunace shi don ya cancanta a so shi. Don na san nan ba da jimawa ba za a fara kirana da miloniya, don ina sa ran sai dai su zo tamgam da Mus'ab. To me ma nake gani jikin Mus'ab wanda ya sa tuntuni na liƙe masa? Wataƙila ma Saddam ya ɗara Mus'ab dukiya. Kai ina, ai ko da Mus'ab yana nan ya zama dole na rabu da shi, don kuwa a yanzu Saddam ya fi shi. Duba fa Kisna, kyautar 200,000 ya bani, ke kuma ya baki 100. Ai idan ma na ci gaba da biye wa zuciyata za ta kai ni ta baro ni. Duk wannan surutun da take, Kisna kallon ta kawai take har ta gama. Cike da mamaki ta ce, amma kuwa Safi kin cika mara alƙawari, kuma baki san me so ba, don kuwa kuɗi ko kyau ba sa haifar da so, duk so ne ke haifar da su. Ki tuna idan kika so shi don kuɗi karayar arziki na iya samun sa. In kika so shi don kyau za ya iya samun haɗari fuskarsa ta kwaɓe, kyawun ya gushe. Idan hakan ta faru sai ki yi yaya, tun da dama don su kike auren shi. Wani irin taɓe baki ta yi ta ce, ya wuce mu rabu. Haushi ya kama Kisna ta ce, amma tar da wannan mugun ƙudurin naki, ni kin ga kwanciyata. Ta juya ta yi kwanciyarta, ita ko a jikinta ta juya ta yi kwanciyarta. Babu wanda ya sake magana a cikinsu. A kwana a tashi soyayya ta yi nisa tsakanin Safi da Saddam, wanda Kisna ta shiga ta fita don ƙarfafa ta. Kuɗi yake kashe mata na mamaki, sau biyu yana sake mata mota. Kisna ta samu abin da take so, don haka take matuƙar ƙaunarsa. Yayin da Kisna ta mayar da hankalinta gurin karatu, wanda a yanzu take mataki na ƙarshe a karatunta, bai wuce wata 5 ba ta gama. Abinci suke ci yayin da Safi ta dame ta da hirar abokin Saddam da ya liƙe yana son Kisna. Tun a falo take mata hirar, bata kula ta ba har suka soma cin abinci. Ta ce, wai Kisna, tun ɗazu ina miki magana bawan Allah nan, amma kin wani share. Malama ki ba da kai bori ya hau, ko ke ma kin fara canza dollars ki huta da jan wannan gwangwan motar taki. Sai a lokacin ta buɗe baki ta ce, amma har yanzu Safi kina ban mamaki, ta yaya har yanzu a ce kin kasa fahimta ta? Sanin kanki soyayya ba ta gabana, kuma ko da soyayya nake Amir baya cikin jerin mazan da zan iya so. Wani tsaki Safi ta ja ta ce, daɗi na da ke wallahi wata kifin gwangwani ce, ana faɗar a ja kaya kina faɗar wata soyayya. Can na faɗa miki tuni kai ya waye, tuntuni aka daina soyayyar Allah da Annabi. Yau in kana da shi a yi da kai, in ba ka da shi kana ji kana gani za a siye uwarka da amsha kuɗi. Yanzu soyayya a saman harshe take, ba a gigin bari ta shiga har cikin zuciya. Ke yanzu ko ɗan da ka haifa sai kana da su yake son ka. Su kansu iyaye in kana da shi sai su koma ‘ya'yanka ka zama iyayen, duk abin da ka ce suna bari za su amsa. Takaici ya rufe ta, ta miƙe a kufule tana faɗar, gaskiya al'amarinki da akwai gyara. Sai aka faɗa miki duk aka taru aka zama ɗaya, to ni ba haka nake ba, bani da ma lokacin soyayya a yanzu. Tana juya ta yi gaba. Ita ma miƙewa tana faɗan, je ki baki da rabo ne. Al'amarin Safi na bawa Kisna mamaki ta yanda ita ba ta damu damuwar kowa ba sai tata. Ita dai kuɗi, duk inda banza take nan take. Saura sati ɗaya Kisna su gama jarabawarsu ta ƙarshe aka tsaida ranar auren Saddam da Safi wata 5. A ranar da suka shirya wani ƙayataccen fati wanda kai da gani ka san ango da amarya suna matuƙar ji da bikin, don ana matuƙar kashe naira.
Su Kisna abin nema ya samu, ta sha rawa har da tsalle-tsalle. Bayan kwana 2 da gama karatu, Kisna ta fara shirye-shiryen komawa gida. Ƙananan kaya ta siya masu yawan gaske da material masu kyau. Duk abin da ta gani in dai ya burge ta, to sai ta siya. Ana gobe za ta dawo kuwa baccin kirki ta kasa, ta ƙagare take gari ya waye. Washe gari misalin ƙarfe 8 na safe tuni ta gama shirinta, wasu riga da wando ne na Pakistan ta saka. Farar riga sai jan wando, sannan ta ɗora gyalen kayan saman wuyanta, shi ma kalar ja ne. Gashin kanta ya matuƙar shan gyara. Ta ɗaure shi da jan ribbon, ta saki jelar a baya, ta daɗe idanuwanta da glass baƙi. Ta jawo ƙaton akwatinta da yake cike da tsaraba, ta dubi Safi da ta raka uban tagumi. Ta yi murmushi, "To ranki shi daɗe, tashi ki jawo man ɗayan akwatin, lokaci fa ƙurewa yake." Safi ta miƙe, idanuwanta sun yi jawur, tana duba agogon da ke ɗaure a hannunta. Suka fice gaba ɗayansu suka ɗunguma har filin jirgi. A lokacin saura minti 30 jirgin ya tashi. Momi ko komewa ta yi wai ba ta iya ganin tafiyar Kisna, don ba ƙaramar shaƙuwa suka yi ba shekaru ukun da ta yi a gidan. Kisna ta miƙe lokacin da za su shiga jirgin, Safi ita ma miƙewa ta yi suka rungume juna. Hawayen da Safi ke ta faman maidawa suka sulalo saman dakalin fuskarta. Ta ce, "Zan yi missing ɗinki ‘yar uwa, za ki tafi ki banni da kewarki." Ita ma Kisna hawaye take tana faɗan, "Na fi ki damuwa sister, amma duka saura wata nawa zaki zo? Tunda a Najeriya za a yi ɗaurin auren ki, tunda shi ma Saddam ɗin iyayensa na can." Da sauri ta sake ta fara waigowa suna shiga cikin jirgin. Tuni Alhaji Bashir ya shiga don a tare za su tafi. Safi na tsaye jirgi ya lula sararin samaniya tana bin shi da kallo. Ta shafe ƙwallon fuskarta ta faɗa motarta. Ita kan Kisna zuciyarta bugawa take, sai a yanzu ta tabbatar da irin sabo da suka yi, lalle ƙaunarsu a cikin jini take. Suna sauka a filin jirgin wani farin ciki ya sauko mata, ji take tamkar ta yi shekara 10 rabonta da gida. Najib ta hango tsaye gaban wata mota yana zazzara ido, da alama ita yake son gani ta inda za ta ɓullo. Ta bayansa ta daɗe masa idanuwa tana faɗan, "Canki." Sunanta ya kira cike da ɗoki, ta yi dariya ta buɗe masa idanuwa. Wata irin ƙara ya sake ya rungume ta yana faɗar, "Anti Kisna, ke ce haka? Kin ganki? Kai Balarabiya kenan." Wata irin dariya ta saka ta ja hannunsa suka faɗa mota, yayin da Alhaji Bashir ɗin ya nufi motar da ta zo ɗaukarsa ya ce zuwa anjima zai shigo. Zamanta a motar yayi daidai da tarwatsewar zuciyarta, kanta ya sara da ƙarfi a daidai lokacin da idanuwanta suka sauka kan direban. Haɗaɗɗen saurayi ne fari ƙal tamkar baturen Ingila. Gaba ɗaya jikinta ya ɗau sanyi, kasala ta sauko mata a daidai lokacin da shirhitaccen ƙaunarta ta yi wa zuciyarta dirar bazata. Ta dafe kanta wash lokacin da take jin yana sara mata. Lumshe idanuwanta ta yi yayin da ta kwantar da kanta saman kujerar. "Sannu," kawai ya ce mata, ya ja motar suka hau hanya. Duk iya nacin Najib da surutunsa sai da ya gaji ya ja bakinsa. Ita kanta bata iya ce masa ga tunanin da take har suka iso bata sani ba, sai dai ta ƙi suna faɗar mun iso. Sai ta ji suna faɗar mun iso. Ta buɗe ta fito, a nutse take tafiya har suka iso falon, sai dai ganin mom ɗinta ya sa ta ƙwalla mata kira, ta rungume ta tana dariyar murna. Mom kuwa kallonta kawai take yanda ta ƙara matuƙar kyau. Toilet ta fara shiga ta watsa ruwa, sannan ta sanya wata doguwar riga mara nauyi ta nufi shashin mom ɗin. Abinci kusan kala huɗu ta ci suna hira ita da mom, sai bayan la'asar sannan suka tashi don gabatar da sallah. Bayan ta idar da sallah tana zaune saman sallaya, tunanin saurayin ya bijiro mata, wanda kallo ɗaya da ta yi masa ya sa ta faɗawa cikin halin ruɗu da ruɗewa. Tsawon wasu awanni ta ɗauka tana tufka da warwarewa, shin meye ma dalilin da yasa take damuwa da tunanin saurayin da bata da wata.